Bɔne a memfa nkyɛ. Donya bɔne da no wankasa na wobɛtumi ɔntafere na batwɛ. Kunima botere mafashe. Ɛnɛ na fam ramɛhwɛ. Amane amahunu baabi a mɛduru yɛ yɛsi mu ɛnyɛnɛ. Nyame na hyira yɛ na hyi o mu. Mese wo twe ma me a, me nso me twe ma wo. Nyame na hyira yɛ na hyi o mu. Mese wo twe ma me a, me nso me twe ma wo. Me di ne nyinaa bɛyɛ asido. Nyame, Nyame, asɛ. Me di ne nyinaa bɛyɛ asido. Asido. Oh yeah. Mayɛ ne bɔne a ɔmfa nkyɛ. Wayɛ me bɔne a memfa nkyɛ. Donya bɔne da no wankasa na wɔbɛtumi ɔntafere na batwɛ. Kunima botere mafahye. Ɛnɛ na fam ramɛhwɛ. Amane mɛhunu baabi a mɛduru yɛsi mu ɛnyɛnɛ. Nyame na hyira yɛ, na hyi o.
Alright, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wanga lokaci. Wannan ita ce wato shirin safiya da kuka fi son, your favorite morning show in Hausa, ko your favorite Hausa morning show right here a kan Baina TV, wanda ake masa taken Tsarin Safiya. Ni ne naku Amir Muktar, tare da sauran abokan aiki na zamu wato gabatar da wannan shiri a wannan safiya. Kada ku manta mu da ku ne tun yanzu har zuwa ƙarfe 10 a yau dai. A cikin jerin shirye-shiryenmu da mu soma wato kalaman karin ƙarfin gwiwa, wanda Malam Bature zai ce masa motivational quote. Bayan haka kuma za mu tafi can hukumar kula da yanayi na yau da kullum. Mun san kamar kwanan nan ana wato ruwan sama ko da yaushe, kuma jiya ma aka yi wato tuna da mutane waɗanda yake wani shekarun baya aka rasa mutane wato 100 da 'yan kan, wato wannan June 3 disaster jiya kenan. Na'am, aka yi wannan, aka tuna da waɗannan mutane, kuma mutane ce never again, wato wannan irin wannan disaster, Ubangiji Allah ya kiyaye musamman shi. Za mu tafi can hukumar kula da yanayi na yau da kullum, mu je mu duba ya yanayin gari na yau zai wato kasance. Akwai kuma health tips. Mun san lafiya ita ce komai, kamar da mutane suke magana cewa babban makiyinka ba ita ce wanda yake baya son batunka ba, ko kuwa ba shine wanda baya son batunka, amma babban makiyin dan adam shine wato rashin lafiya. Saboda shi akan wannan shiri na Tsarin Safiya ko kuwa shirin safiyar mu, kowace safiya muna kawo muku wato shawarwari na wato kiwon lafiya, yadda za mu yi mu kula da ka'unanmu, mu gudu tare mu wato tsira tare. Allah ya samu dace. Akwai kuma newspaper review, akwai kuma wato political discussion a rana kamar yau da ɗaya makamancin su, irin su wato wasannin safiya. Za mu duba ababen da ke faruwa. Mun ji Kylian Mbappe yanzu dai ya riga ya bari wato PSG ya koma a Real Madrid. Za mu shiga a cikin wannan kuma ɗilla-ɗilla da wato Abdulmanan Muktar da ma Salma Ahmad Bandawo da su kawo mana wato wannan cikakken labari a wato labaran wasanni da ɗai sauransu. Akwai harkoki a yau insha Allahu ta'ala. Saboda shi mu fara da wato kalaman karin ƙarfin gwiwa, wato motivational quotes kenan. Right, so motivational quote mu kenan. Ya ce, "A man who has committed a mistake and doesn't correct it is committing another mistake." Kamar yadda in ji mutanen mu Asantawa suka ce wai sɛ ɔdehyeɛ efirim na yɛde akɔkora esi adeɛ so a, na kyerɛ sɛ ɛyie ɛne ato ahyɛ da. Yawwa. Ma'anarsa kenan, a man who has committed a mistake and doesn't correct it is committing another mistake. Wato ya riga ya committing saboda wai mutum idan ya yi kuskure Dukkan mutum da kaga yayi kuskure bai warware wannan kuskure din nasa ba, wato ita kuskure na farko muna sani cewa karatu ne kai. To ɗin mutum ka riga ka ɗauka karatu, shi a ce ka koma ka yi ka aikata wannan kuskure wannan, I mean, so ina nufin cewa in dai mutum kai kuskure na farko, ya kamata a ce ka ɗauka karatu. Karatun kuma idan ka ɗauka, bai kamata a ce ka koma baya ka yi wannan kuskure kuma ba, ka aikata wannan kuskuren kuma ba. Amma dai mutum zai aikata kuskure matuƙar bai gyara baya ba. Abin da ya sa ya aikata wancan kuskure, wa'ancan kurakurai, idan bai gyara ba, to babu shakka ya koma ya aikata sabon kuskure, ya koma ya yi sabon kuskure kenan. So shi wai a man who has committed a mistake and doesn't correct it, dukkan mutum da ya yi kuskure and doesn't correct it, sai bai gyara ba, is committing another mistake, wato yana aikata ko zai aikata sabon kuskure kenan. Wannan tana nufin cewa kuskure na farko ba komai ba ne. Idan kai kuskure na farko, dama kai ɗan adam ne, kuskure na farko ba laifi ba ne. Amma ina zamo laifi a lokacin da mutumin ya yi laifi ɗin kuma ya ƙi gyarawa. Lokacin da mutumin ya yi laifin sai ya ƙi gyarawa, to a lokacin babu shakka zai aikata sabon laifi, domin ya ƙi gyarawa, ya ƙi ɗaukan karatu a cikin wannan laifi da ya gyara. Saboda shi Ubangiji Allah ya ba mu iko na ɗaukan darussa, na ɗaukan karatuttuka, na ɗaukan karatu daga cikin waton kurakurai da muke aikatawa. Amin ya hayyu ya qayyum. Wannan ita ce motivational quotes da muke da shi a safin ga. Kada ka manta, kowace kuskure da ka aikata karatu ne da ya kamata ka ɗauki daga cikin wannan kuskure ɗin. Yanzu za mu fita a kan wannan she mu je wato mu kawo muku weather report. Da mu je can hukumar kula da yanayi na yau da kullum, wato GMet kenan, Ghana Meteorological Agency. Mu je mu doki wato ya ke ce masa, mu duba yanayi na yau, wato yanda yanayi zai kasance a yau kenan. Alright, so barkanmu da dawowa daga wato hukumar kula ko cibiyar nan na masu kula da yanayi na yau da kullum kenan. So mun gani yadda yanayi za ta kasance a yau, Allah ya samu dace. Daga nan kuma za mu je mu duba waton shawaran kiwon lafiya kenan, wanda Malam Bature zai ce masa health tips.
If you're unaware of the side effects of wearing tight clothes, then you should watch this video. Wearing tight clothes is regularly becoming one of the most fashionable outfits for both male and female. We often see people wearing tight clothes before attending any location or going to the offices. It simply offers them to increase their physical appearances and show great physique overall. Hence, the trend of wearing tight clothes is commonly seen nowadays. My name is Israel Mensah Gota, and this is Good Living Ghana. Now, let us discuss all the top side effects of wearing tight clothes, which you may initially face in your regular day-to-day life. If you want to avoid these side effects, you have to wear something less tight. The first one is acid reflux. Wearing something tight can initially lead you to face acid reflux problem. Generally, the problem arises when a person wears very tight clothes or clothes every day. It is also known as heartburn and can initially damage the digestive process in your body. The second one is poor blood circulation. Besides that, by wearing very tight clothes every day, you can decrease the blood circulation system day by day. Initially, the blood circulation process will be very poor and you may face different health issues. Additionally, one may face stomach pain after wearing tight clothes. Skin irritation. Subsequently, by regularly wearing tight clothes, you can also face side effects like skin irritation problems. The skin irritation problem will bring red rashes, itching, and an irritating feeling to your body. Wearing tight clothes triggers nerve condition. You may be fond of wearing skinny jeans and tight jeans in your regular life, but it damages nerve condition. It often triggers the condition and offers you problems like pain in thighs. You will probably not feel anything after wearing tight jeans or become numb. People can also feel lower abdominal pain when wearing tight clothes eventually. Blood clotting. Another one of the side effects of wearing tight clothes or skinny jeans may often be the problem of blood clotting. The blood circulation process will not be as smooth as it usually flows. It leads to spine and muscle issues. Subsequently, regularly wearing tight jeans and tight clothes can also offer you problems of joint pains. So for those of us on the curvy side, we get it. It's beautiful. But hey, too much of it is going to hurt you. For the guys who are into skinny jeans and tight clothes, it is not going to help you in any way.
To masu kallo, barkanmu da dawowa. Dama idan ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana wani abu, shi ka san kamar abin akwai illoli wato game da shi. Idan ka ga manzo Allah ya hana wani abu, akwai illoli game da shi. Idan ka duba yau ya zama wato fashion, mutane ana sa riguna masu matsatsin kaya. To ka san ita musulunci dama da namiji da mace duka musulunci bata amince da wannan ba. Saboda ce abin da kaga cewa fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mu duka, ko Alkur'ani ya hana mu, wallahi don kariyar mu ne, don mu kanmu kariyar mu. Amma to za ka zo ka sa ka sha wahala a nan duniya, sa'annan kuma ka tafi gaban Ubangiji Allah gobe kiyama kuma waton ka shiga uku. Allah ya sa mu dace, ya sa duka abin da muka gani cewa manzo Allah ya hana mu, musamman ma kamar da muka kawo muku daga cikin wato da health aspect kenan na san matsatsin kaya, health aspect kenan na matsatsin kaya. Malam, akwai da dama wanda yake nake gani cewa dan kaɗan daga ciki kenan aka kawo mana. Saboda shi mu yi kokari, mace aka ce ki yi sutura, ki sa kaya, ki yi free, wato loose kaya, ki yi free a cikin. Haka ma namiji, kai ma ka sa kaya, ka yi free a cikin kayan, ba wai sai ka zo kana ta fama ba. Allah ya sa mu dace. Ka zo ka ce kamar in the name of fashion kuma you are suffering, ka gane ko? Wani na nan ma baka yi ma ka move kafan ka ma kana bin ga kayan sun tighten ka. Wani ko ma wallahi wasu lokuta ma 'yan matan tausayi suke bani, domin wasu lokuta ma suna son su yi fitsari, shi kaga kamar shi kenan wallahi. Kuma fitsari ma shi ma in ya zo ya kamata ana yin ta ne da wuri, ka gane ko? Amma shi ga kamar Kayan da ta sama ba za ta yi ta fitsari ba. Sai ki zo kina riƙe da fitsari o ki zo ki damu kanki a matsayin ki na mace ma is very dangerous, kin gane ko? Saboda shi kawai a yi ƙoƙari a ringa bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da manzon Allah hana mu kawai mu bi mu samu mu yi tsira. Allah ya sa mu dace. So that's wato message kenan na health tips mu a yau. Yanzu mu duba question of the day. Now, question of the day, in ji wani way, question for the gods. Now, question of the day. And so the question of the day: if you got a box of everything you've ever lost, what would you look for first? Ikon Allah. If you got a box of everything you've ever lost, what would you look for first? Wato idan ka samu wani box, ka gane ko, wani kwati na ababen da ka rasa duk gaba ɗaya, duk abin da ka rasa, idan ka samu ga box ɗin yana nan, ga wannan kwati, komai na cikin, wai me farkon abin da zaka nema? Farko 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 abin da zaka nema, if you got a box of everything you've ever lost, what would you look for first? Idan ka samu wato box wanda yake ya cika da ababe da ka rasa gaba ɗaya, wannan babban tambaya kenan. Menene farkon abin da waton zaka nema a cikin waton wannan box ɗin? Alright, so za ku iya ku turo mana amsosinku a kan lambar wayanmu 0553 683010, 0553 683010. Ku turo mana ainihin amsoshinku a kan wannan lambar ɗin namu a WhatsApp. Sa'annan kuma idan kana kallon mu a kan shafukan sada zumuntanmu, musamman ma Facebook, za ka ka bari amsanka a waton comment section ɗin. Idan aka baka box wanda ke ya cika da duka ababe da ka rasa a rayuwa, wanne da aka nema farko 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 farko? Ha, iko Allah, what a question. Khadijatu Kubura Kailani, KKK, wato sarauniyar Dandi Kingdom. KK, ina kwana? In ka duba kamar red carpet ko dama ga munan sai kan carpet red, ga red carpet ɗin, na ce you are looking exquisite. Ko ba correct turanci ba ne? Correct turanci ne, okay. Asan kin san ku ne yan turanci. Mu muna Hausa, kamar muna gabatar da labaran Hausa yanzu haka, ai news anchors biyu kenan. Ni ina labarai Hausa, kima kina labarai Turanci. A san wani abu na Turanci, she mu yi amfani da ayan Allah, wai ku tambayi waɗanda suka sani, fasal ahlu dhikr. Anyways, ina kwana? Hey, it's been a while.
Yeah, it's
Oh yes.
But then I don't want to say certain things though, but that's my data has been a while. It has been
It's been a while muka hadu haka. Kin gane ko?
Yeah, but disappearance in connection.
Oh yes, alhamdulillah, alhamdulillah. Oh yes, alhamdulillah. Wane Sule? Oh yes, alhamdulillah. Yeah. So it's been a na san kaman ya ke cewa kuma sun mi songa do the Is it a duet?
Yeah, of course. No, this is a duo.
It's a duo. Okay. All right.
Duet, kamar dai zamu yi Yeah.
Poetry kenan. Okay.
Ni dama na ɗauka poetry muke yi. Anyway, so wai ya ake ce mai, idan aka baki box of everything da kika miss rayuwa, what would you pick first?
But second year Saturday na mini sata.
Anyway, sorry about that.
Na samu ya ata yi cikin gida.
Cikin dare?
No, cikin gida. Aka za ka rob na, aka rob na kasha ma da shi zan nemi first.
Ow, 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 sorry, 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 sorry.
Yeah, so I would have searched for that first because it's very Amazing.
In this economy.
It was very surprising that I placed the money a night before Gari Waye. So it's Gari Waye Saturday. And I was washing actually, and I went back and then the money can't be found.
Ba Oh.
It's that I would have searched for that first.
Ah, sorry, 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 sorry. I'm still thinking, like, har yanzu na ta tunani menene zan ɗauki.
I needed that shit because it's so it was surprising.
You know, wani ya text na da safin ga, kin san me yake cewa? Where I would have searched for my ex. He lost his ex. Yeah. Ex ne shi.
That's serious.
Wato kana kaman ba yi wani shi yana son yarinyan kenan.
Sosai kuwa.
Yeah, ya tura message ya ce kamar ex shi zai nema farko. Hey, into Un babra.
Ko wani abu ne ya dame shi.
Un babra. Kowa da abin da ya dame shi, shi ma ex ya dame shi. Mata da yawa duniyan ga.
Maybe she was important.
But the girl left him.
Shi bai isa ba shi.
Lady na ta bar shi.
Yana da kuɗi.
Ah,
Bisa ta wuce.
Saboda kuɗi.
Or maybe like it could be a reason, it could be a factor.
Abin ga akwai wakan ga Ɔdɔ yɛ dɛ kyɛn sika.
Wanda ya yi waka ne sai in ka tafi ya je ga ka kwasi asem. Ya je ka ba oh sai ka kwasi asem sai.
Ɔdɔ Jiyo ɔdɔ yɛ dɛ kyɛn sika. A sha ko wanda kuma ya ce a wai me? Ɔdɔ kakra, sika kakra. Okay. So it's supposed to be ɔdɔ kakra.
Sika bebree.
Si, eh? Anyways.
Da masu bebree.
Yo, Lil Win.
Oh yeah, Lil Win da yanzu aka jiya aka muka ji kamar an arresting shi, but he has been granted bail on 50,000 cedis with two sureties. Yes, yanzu dai he's on bail 50,000, but accident ya caused the death of a 3-year-old boy, which is very sad.
Three-year-old.
And then it's like we all don't want to go too hard on Lil Win because honestly, somebody should die because of you. Shi da trauma na alone ma is enough, especially as young as 3 years, and then he's going through a lot. But abin da kamata su je su yi ma family, ya kamata su duba shi a je a yi su je su yi ma family nan, if there's any insurance ko da kamata a ba su, a je a ba su, and then we see the way forward. But yanzu haka dai he has been granted bail.
So reckless driving kenan ko?
Reckless driving.
Because ina sauri ya zo duba Ya zo show shi ko lokaci ba ranar show shi ne kenan ba.
Yeah, driving. The same day wey sini wey da beku nipa.
In ji shi. In ji?
He was saying it because sometimes you say certain things out of excitement, but you don't really mean. You don't really mean. It's a anaki da magana suke cewa kamar this tongue that ke ci tankwa da sikiri da menene menene.
Tankwa
You should be careful with whatever comes out of it. Ko even ma da wasa dai.
So out of excitement, like ina wayannan utterances kamar sini wei deɛ ɛbɛku nipa, sini wei deɛ ɛbɛku nipa.
Shi kenan.
Shi ranar sinin kuma Eku nipa.
Eku nipa ampa.
And you know what? Inda ma musulmai da dama ne, like we know da wannan kaddara ne kaza kaza. Amma su din fa sun ce ka is a sacrifice for the movie or something or for his career or wani abu.
But no, no, no. Course,
And wannan kawai ma ba easy bane o.
So that is it for the win dai yanzu haka. And jiya da aka kai shi aka zo a doke shi he was in wheel, like yana zaune kan wheelchair kuma an sassa mai POP da sauransu.
POP da makamancin
But the day of the premiere of his video, he was fine.
It was fine.
So what? Anyway,
Yeah, so ni da kaina, honestly, magana yake yi na jiya ne ma na gani, ah, shi abin ya bambance, ah, ba mutumin ga plaster guda kawai aka saka mai ido ya zo duba movie na. Well, sometimes na because of wayannan In maybe abin saboda ya mammasa, ya kamata da a ce yana hospital, amma shi ya mammasa ya zo Accra, ya zo menene menene, irin back and forth, kuma you needed a medical attention at that time nan da sauransu. Maybe shi ma na cikin ya bari abin ya je. I don't know, but all the same, I think we should sometime mu guide abin da muke fadiwa da bakin mu dukkan lokacin da kaga da safin ga shi ka ce kamar abin da annabi ya faɗi kudu ba yi zai ba ne, dukkanin su yana kan ne. Ka ce annabi ya ce wai wanda ke jin tsoron Ubangiji Allah da ran tashin kiyama, falyakul khairan aw liyasmut.
Aka yeah, kai magana alheri ko kuwa kai shiru. Yes, but interestingly dai, naji flag bearer NPP. Dr.
Alhaji Mahmudu Bawumia.
Bawumia, kuma the vice president.
Alan na airport ne ba na airport ba, okay.
When I so a duba a rage powers in the presidency in the constitution, yes. So I think it will be an interesting topic to look at.
Hey.
So his maganganun shi ya he made the statements in da ya ce kamar ya kamata a duba a rage. Kasan Constitution na da kanshi, we've been calling for amendment tun ba yau.
Powers.
Sometimes kamar an fara, sometimes ai kamar, and then the most ya ke kiran shi inda ya kamata a mai da hankali shine presidency da executive nan, sannan kuma da ya ke kiran shi article 70, 71 ko 71 holders na sunan.
an fara.
I don't know why we are giving them money, but let's see what Bawumia meant by I reduce power president. If it's just political talks, kuma ne, we'll get to know as the show continues, inshallah. And then minority kuma with 5G illegal. So kuma they are also talking. We have them in the house, and then
Interestingly, kin duba IPAC meeting kuma da aka yi, da NPP suka ce, well, no problem. Aka ce, because of abin da faru daga kasuwa har da yan Hawa Koomson, blah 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 blah, da maka da I think other two places, I think one in the Volta Region da kuma wani wuri haka. Shi aka ce kamar to dama transfer of vote ake yi, kar agent su je agentoti. And the NPP suka ce to shikenan, amanna mun amince.
Shikenan,
NDC suka ce la la pats, aha, wai sam ba zai
Sinapa embassy.
Sam kuma pat
Ko ya aka yi suka yi agent.
Ya fayen si kenan.
That ne ya mu yasa.
Sai kuma Alan, kin ji Alan kuma yi.
I am yet to listen to Alan on what he
Yeah, the butterfly movement. Hey, sorry, it's Movement for Change.
But I don't know, we keep saying
Butterfly movement. Ah, ba mu kawai ba.
Movement for Change.
No, ba mu kawai ba. Yellow and black.
Movement for Change.
Colors nan kuma dai yellow and black kinga yana da kyau. Yeah, yellow and black. Is it the color of the butterfly?
Yeah, monarch butterfly nan colors shi kenan.
Yellow and black. Yeah, Alan kuma shi ma ya ja yi maganganu da dama, I think in one of his stores nan kuma ke. Shi Alan ne yana zuwa yellow and black ne kake gani o. Yellow and black zalla kake gani. Ya, wani kuma bai ce komai ba.
Cheddar.
Cheddar. Eh.
Oh no, she yanzu haka the worrying Issue here is directive the EC suka bayar, and whereas the minority are trying to go against that directive cewa kamar transfer vote ne za a yi, kar kowai kai agentin shi.
The new force.
So ya ke kiran shi mai suna Evans Nimakowe, it's very worrying yasa a duba, because to me it can be worrying, or let's say it's worrying because of muna cikin election year mun ga, so the little misunderstanding shi ka kamar ya fara yana kawo tension cikin maka nan just because of vote transfer ya ka stab wani. And these are some of the things we are trying to get rid of. Somebody don't have to die because you are going to elect somebody to become a president.
to President.
And even if the person come and lead you, even if the person come to serve you, they are not even serve.
But you want to elect somebody to come and lead you, serve you.
They're supposed to serve us, but not serving us. They are rather robbing us.
Charlie.
Esa in an ba da wani directive just because of peace sake, let's try to adhere to this. I'm not doing it, I'll do it. Bai kai mu ko ina. Just because of vote transfer, you have to serve somebody.
And in ka duba Cikin, I think the constitution clearly, the constitution na wai wurin registering, in ana registration, akwai hanya, wani ya kawo nasa agent ɗaya, wani kuma ya kawo nasa agent ɗaya.
Ko agentoti a polling stations na. Amma if it is transfer, wai constitution bai state ko ina ko kuwa bai ba da dama a kawo ba, saboda shi da su suna gan kamar a koma back to the constitution. I think with the NPP nan, that was what they were actually saying. Na NDC kuma dai mun ji maganganu da suka director of elections su ma ya fito ya yi magana ce na some but don shi na gani kamar a ki Khadija kina NPP Ne ma ina Omane Boamah, kina NPP, ina NDC, muna observe abin da ke tafiya, wai wani na ya kai ya kawo fada, you understand?
Eh, shi ya ce kamar su Omane Boamah. To gashi ya an star boy.
Ni abin ma ba.
Because we know where the parties being ya kamar heart and Kotoko ne. So inda suke duka, ko ya aka yi akwai matsala. Ko ya aka yi an samu wani matsala here here and there.
I don't know like ba mu San ba mu san ni ina yin duba ba shin bin rasa ina yin kamar like, what is going on? Ka understand? Duba yadda Turawa ke politics, ban sha'awa. Look, ya baka mamaki, in about 3 months an fara peace campaigns da peace walks da makamancinsu, peace forums, peace conferences, we need a free and fair elections da makamancinsu, a peaceful elections, and lot of advocacies da kuma sensitizations za a ringa yi in few months. But dai baki mamaki in kin je Turai, wani ƙasashen Turai, Turawa, ka je ka ce kamar free and fair like peaceful election, an duba ka like, I mean, we are not in the animal kingdom, you understand? It's all about we going to exercise our franchise, that's it. Ka understand that?
Yeah, ba daga Kamata
A bata kudade, a bata lokaci, a ta gaya ma mutane.
ta But even with that, we get some scapegoats.
Even with that, mutane 8 suka rasu last election, last why should eight people die, lose their life because of voting? Last election da aka yi, mutane 8, and it never happened in the history of Ghana. Ka understand? Me yasa mutane guda guda har takwas za su mutu? Ka understand? Amma ka je Turai, ka je ka ce ba Turai kamar we need peace, kamar kai baka da lafiya, je ka nemi Panadol ka sha. Gaskiya ne mana. Anyways.
Well, Regarding the, I'm sure all these topics then they later in the political segment.
Ha. Course.
Su da kansu sun zo su ba ku in-depth We are just laying the foundation.
They'll come and remove their mouth. In the foundation.
For them to come in.
Mu Referees ne.
So they'll come. So regarding the question of the day, da aka ce kamar aka baka a box of ababen da ka Yeah, you lost.
Everything that you lost. No.
What is the first thing you'll be searching for? What way? Hi, I'm Amina from Bochi. I will go for my deen. And she has this Head, crying emoji.
You lost your deen?
I mean, Allah give it back to you, inshallah.
Wow. It's one thing to lose it, and it's one thing to remember.
And then her strength and health she was born with.
Okay, her strength and health she was born. It means at a point in time, kuma maybe wannan kuma ya abin nan mu duka muna buƙatar addini. Yeah, one way or the other. And wannan ba abin mamaki bane, domin ka san manzo Allah ya ce wai an zuwa waye gari zaka samu musulmi da safe yana nan imani cikakke, yammaci kuma shi ka same shi duniya ya rinjaye shi. Aha, so Amina is one of those things, but ki ringa ƙoƙari kowane lokaci kina, of course.
More of istighfar, because one thing is that one thing that yake bar mu duka mu samu hope and then mu duka mu ji daɗi kamar mu zama musulmai shine mai Allah wai we should never despair in His mercy.
Of course, of course, of course. Masha Allah. Exactly. La taqnatu min rahmatillah.
So in dai muna da yeah, muna da wannan hope, that alone and it's enough for you to know that.
Masha Allah. Never lose hope in the mercy of your Lord.
And then I mean, let me remind you that you are the kind of person Allah loved the most.
Of course, of course,
Wanda maybe mai shi zai je astray kaɗan, then mai shi ya komo back on komo back to Allah, shi gani kamar kai kin fi kusanta da Allah ya fi wanda ma ce to ma Allah ma da kanshi bai ce wai inda mun samu inda ba a da Haka.
tawwabin.
Sannan kuma inda ma mutane mun zo ne ma ba da ba mu laifi ma ne kawai da an share mu, aka wanda za su yi laifi su nemi gafaran Allah so Allah ya yafe musu.
Ya yafe musu.
So Yes, it's a clear sign that ki kaki damu da yawa and then just have hope kama Allah Allah, like when you have this feeling that Allah is Ghafur, we are always excited.
Laifi yana daga cikin siffan mutum. Ghafur, I always say that Is one thing, we have come across people that machine yana wani abu shi ka ce gaskiya wannan abin bai dace ba.
Bele ma kana da rai. Dace ba.
And then the person will be telling you, like, kaji maganganun da ke fito bakin mai shi kana yin kamar yayi nesa. Ka understand? Like, Be, like, not even hope, like me shi bai yi hankalin shi ma kama bai ma gani, ina justifying abin da ma yake yi, ka gane ko?
The person bai da hope.
And it's also a different thing knowing that abin da nake yin ga
It's wrong and you are trying to justify it.
Of course.
It's even a sin in its own way.
Exactly. And then also, like Amina, abin da take yin tana kama, oh, abin da, astaghfirullah, ban ce abin ma maybe ba, kimin gafara, ba ina nufin cewa maybe ta abin nan ko wani abu, but maybe she just want more abin nan faith.
Maybe imani ya zo kasa.
Yeah, in that case, yeah, ban ce kamar kimin gafara. And so example, like mutum da yake yana yin abu yana kamar abin da nake yin ga bai yi ba, kuma a cikin zuciyanka ma ka damu. One way or the other, Allah ma cikin gani damar shi ma zai yarda don ya san kaman kai da kanka ka da san kaman wanga.
Shi ya Yeah, it's wrong, but one way or the other you find yourself in
So you are never the same as the person da yake yana justifying abin da Yeah.
Justify.
So mostly in ka je ni, there's this famous abin ga magana da yake fariwa, mostly muka je wa za ka ce kamar shegan kamar yan mata da suke ƙoƙari, kayan kamar tana ƙoƙari ta yi lullubi irin na kunga mai kyau haka, shegan kamar wata na wani wuri tana wani shirin banza, shi tana shi su kenan, wa ya ce imani na cikin zuciya yake bla ce wallahi tafi.
The heart,
Eh, wasu na sa wannan kaya kuma suna zina, suna kayan ce wallahi tafi ki zinan da laifi daban ne, ka gane ko? Suturan kuma shi ma laifi daban ne, ka gane ko? So tafi kuma akwai ma tsoron Allah na kunya ma shi ma yana nan. So you are never the same. Amma Kina jin wannan suna zama shi sai zan wa ya ce sun bata, sun bata.
Can never be the same. Suna kunya Allah ko.
Eh mana, suna kunya Allah mana.
Ba su fito na fito da Allah.
Of course, eh, sun bata.
Anyway, so Amina,
Ki ma kin bata.
Amina, don't worry. Have Ki ji daɗi, like kaman dai Allah da kanshi mai barki you are feeling this way.
No. Of course, of course.
It's a sign kaman Allah na tare da ke.
Mu duka Allah ya ba mu imani.
Happy. Yeah, amin. Dukan mu, we all need imani because imani is very important.
Allah ya ba mu, Allah ya ba mu, Allah ya ba mu, Allah ya ba mu.
Dukan mu addu'an mu no. Kullum addu'an da ake yi kenan, Allah ya kara muna imani.
Allah ya sa mu tsaya ga addini. Now akwai another message.
And then wani kuma wai, My 50 cedis this morning.
Money.
Wai yeah, ah, wai hey, a company. Well, to wani kuma 50 cedis, wani kuma wai, well, like this thing is bringing a lot of people. Wani kuma wai, my dad, my youth, the monies I spent lavishly on worldly things just to while away time so I can gather them and start something meaningful with my stuck and stagnant life.
Ya ban na tuna waƙa.
Bai shi bai kare sunan shi ba.
Wai sɛ wotu no fo a na ɔpɛ mene mene wai akwadaa nyɛ sika yɛn to no fo ko menene. Oh yeah, the Asantes have a prophet like that. Akwadaa nyɛ sika yɛn to no fo. Yaro ya samu kuɗi ba masa nasiha, sai dai kuɗin ya ƙare. Lewin lewin ne ka san wani movie shi ne ke ce wai ya sa na sa na wani su ata hayi ko menene Money finish, eye clear.
Money finish, eye clear.
Sometimes one of the blessings da yake ina ganin kamar muna, Allah na ba mutane baiwa in different different ways. Wani na yaya tattali arziki. Yes, and those people nan kuma kake gan kamar zuwa gaba suna samun kuɗi, domin kuɗi yana karuwa ne lokacin da ake investing ko kuwa investing da saving ko na am saving da investing, amma kaga kana cafkawa ya ƙare. Anyway, sorry, sabon kuɗi ya zo, in ya zo Allah ya sa ka doki karatu, don sometimes ka san kamar mutum na ya doki plan, so in kuɗi ya zo shi fa manta da kowane plan ne, shi ya zo ayi na ya koma ya clear na.
Wani kuma wai, my dad, 'cause I miss him so much.
Allah I think abin da zai yi ma daɗin shi shine wato addu'a.
Sannan wani kuma
Yes, most important Allah ya samu dace.
Sannan wani kuma wai, my youth, Not cause of anything, so I can go back when I was in SHS and study a different course to nursing training and probably relocate to abroad. Na kamar course ne general arts kan je ka yi ko. And then Kimbi, I'm sure.
Ya general arts,
Kimbi, we good morning. My answer for the day is I will search for my document first.
Documents.
Maybe land documents ko.
Okay, maybe that means yeah. Some of his documents is an important document might be missing. And then, assalamu alaikum, brother. I mean, big thanks to you and all of Baina TV workers.
Mashallah. You're most welcome.
I will look for my mom first. May Allah have mercy on her soul and that of all the departed and grant them Jannatul Firdaus.
Amin, amin, Amin,
I'm Sana Musa.
Sana, Allah ya ji kan wato mahaifiyanki ko mahaifiyanka, Allah ya sa ta huta. Daga mata da mai rama. Kada ka manta, kamar da ka tuna da ita da safin gaba, ita ne farko abin da za ka ɗauka. Kada ka manta ka ringa mata addu'a. Yes, Ubangiji Allah ya samu zama abin kaunan iyayenmu.
Amin.
Na
And then the last one kuma mai shi kuma wai ya nemi documentin shi.
Hey, chale, documents ga.
Ɛde asɛm bɛba. Oh,
Mai 50 Ghana nan kuma to ka ta nema.
Na da shi mai 50 da ni da shi na da cikin the same. We are all looking, searching for our money.
It's not easy. It's not easy.
But I think
I was still thinking me zan nema, but ban san, maybe zuwa anjima na tuna da wani abu. Yes. But there are friends da muka lost contact for some time, and I don't know. Maybe wasu ma were very young and up to now mun gan juna ma ba mu gane kamar mu kenan.
I used to have memories of Some so friends then that we were in primary together, but I can remember their name all right, but I don't think I can make identify them when I meet them.
sauransu. Their faces. And you had that good abin nan with them.
Yeah, I remember of Constance. I remember of Valentina. That but much Valentina. We were calling her Valentine.
Valentine.
Ga su Mercy. So it just, but then so luckily I have what in the mood muka girma tare, like ga Shaida, ga Betty, ga so they are very good and we are still in contact from nursery to now.
Masha Wanga dai bridesmaids kenan.
Of course, another bridesmaid. No, it's a Betty na na mata bridesmaid.
Oh, mashallah.
Asham, I think earlier this year.
So earlier this year came bridesmaids. So sorry, ita mata yi abuyan amarya.
Kenan Anas.
Yeah, there's difference between bridesmaids and abuyan amarya. Yawa. So for, Yeah, a breather, and then we come with the newspaper review, right?
I think you have to go for a breather.
Inshallah. All right. So masu kallo, kada ku yi nesa, ba mu gudu ba. Za mu je mu dawo ne. Wai idan rago ya je baya bai gudu ba, zai yi me? Zai zo with full vim ne.
Haka ne na gode.
Za mu je mu zo. Salamu alaikum.
King Paluta Senge. King Paluta, yeah. Ouch. Yeah. Me didn't know about you. Nanka me de keka. The pa me a family. Russian one I'm a diamond. Me didn't know about you. They spit on my face. They block my way.
Dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah. Amin. Wani asibitin kulawa ta hanyar kimiyya da gargajiya ya samu lambar yabo na bakar tarihi a.